Muna kira ga yaren Dr. Ahmad Isa Brekete Family su hito don Allah su ma duniya bayanin abin da ke faruwa. Shin sun san inda yake ko ba san inda yake ba? Kana me ke faruwa? Amma su yi shiru su kyala mutane, ƙasa za ta shiga cikin rudani. Saboda mun ga an fara wancan ya ce kaza, wanga ya ɗauko zanga-zanga, wanga ya bayani kaza, kana.
A ranka yaɗe, mai kallo da saurare zai so ya ji cikakken sunayenku. A ranka yaɗe, sunayen.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Mastajan yau, ko kuma in ce wanda mutanen duniya ma suka yi sani da Ɗan Sule Mastajan yau, kasancewa ba mutanen Zamfara kawai sun kasan wannan suna ba. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kuma ina tare da Malam Aminu Aliyu Maiduguri, wanda yake shine mataimaki na a wannan ofis. Ina tare da Hajiya Fatima Maiduguri, ita ma wadda yake ita ce ma'aji ta ɓangaren mata ta wannan ofis.
A to, mai girma ciyama, kamar yadda kuke ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa, ko in ce ma na duniya baki ɗaya. A ga Najeriya cikin rudani da kuma tashin hankali ga wasu masu son ci gaba da kuma kishi, wanda ɗaya daga cikin ma'aikaci a wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, ma'ana wato Brekete Family, a inda ya ɓatan dabo, wanda al'ummar Najeriya talakawa suna cece kusa, wanda hakan ma zai iya jefa ƙasa a cikin wani tashin hankali. A wace mahanga wanka hango wannan al'amarin?
To, shi wanda duk ke cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na jiha ko na ƙasa a mataki na Najeriya ko a mataki na duniya ma, wato yana magana ne kan ɗan adam kan cokan, ba a kan wani abu. Kuma yana magana kan musamman marasa gata wanda ba su da gata. So matsayina na shugaban kare haƙƙin ɗan adam tare da kaɗan daga cikin abokan aiki na, wato abinda muke kallon abun, wato saƙo ne wanga ma za mu isar ga ainihin ofis ɗin shi Ahmad Isa Brekete Family na yaren shi wanda ke gudanar da wannan ofis na shiga yanzu. Wannan matsalolin suke faruwa, ana cece kuce a ƙasa tun daga mataki na jiha har na ƙasa har na duniya. Wato ya kamata su yaran shi su hito su yi ma duniya bayani. Saboda Ahmad Isa ba shi ba ko munan duk wani mutumin da ya ce zai kare haƙƙin ɗan adam, wato talakawa za su yi ko a mutu ko a yi rai a kai ne. Ba Ahmad Isa ba, ko munan kanmu. Za ka ga talakawa sun hito, duk mutumin da ka jinkansu ko taimakonsu ko ba su wani tallafi ko agaji, to za ga talakawa sun mai da hankalinsu kan cokam a kan shi. So su yaran da suka gudanar da wannan ofis, yau an waye gari ba jin murya Ahmad Isa, babu ganin shi, babu samun labarin shi. Dole talakawa da mutanen duniya su kallo ina Ahmad Isa. Ya kamata mutane su samu labari daga ainihin yaren shi. Yau in kama Ahmad Isa an kai, ya kamata yara ne su zo su faɗa ma duniya. Idan wata matsala ce ta same shi, ya kamata su faɗa ma duniya, don sun san abun ba zai faɗa mai ido ba ya shiru ɗin. Saboda mutane suna kallon, suna ganin kamar kama shi an kai. Don mi faɗin zai zama taimaka musu ma mutanen da ake zargin cewa sun kama shi. Don zargi ne, don duk abin da ba ka da tabbacin cewa kaza ya faru, abin da za ka yi labari ne. So labarin zai taya kuma na canza dimension. Wanga ya faɗi kaza, wanga ya faɗi kaza, ra'ayoyin mutane barkatai, sai abin ya haifar da fitina. Muna kira ga yaran Ahmad Isa Brekete Family da duk wanda a cikin wannan organization nashi su hito su faɗa ma duniya abin da ke faruwa. Shin Ahmad Isa na nan ko bai nan? Shin sun san inda Ahmad Isa ko ba sani ba? Na san ita hukuma babu yadda za a yi in dai ba sakin layi ba ko kuma sakin doka, a ce hukuma ta kama mutum ta je ta tsare shi ba ta san da mutane na kama wani wannan hannuna. Tsarin dokokin na ƙasa da masu yin limitation. Idan hukuma ta zo ta kama wani, ko da ba kowa gabanta, ko da ba yan wani, ko da ba sani ba, za ta kai shi ta aje, za ta sanar cewa wani na kama shi yana hannuna. Kana ba doka, ba mutumin da ya ƙarfin doka, kowane ne. Doka tana iya kama kowa, tana tuhumar kowa, kuma tana binciken kowa. Idan yau duniya ta gane cewa Ahmad Isa an kama shi yana hannun jami'an tsaro, ko ina iri ne, ko yana hannun alkalai, ko yana gidan yari, wannan wani abu ne daban, an san cewa ga inda yake. To amma wanga ɗif shiru, mutumin da duniya ta sani, Ƙasa ta sani, ya san ƙasa, ana ji ne ana ganin na wannan hoɓɓasa ga mutane. Jiya ina kallon wani shiri nashi inda wata mata ta kawo ƙorafi a matsalar gidan haya da wasu 'yan uwan mijinta. Ta waya na ji ya ɗauki nauyin gidan haya, ya ɗauki nauyin abincinta da sauransu, wanda irin wanga an yi shi barkatai ba mu san iyaka ba. To kaga duk wanda aka yi ma haka da danginsu da su da wanda aka san su kai ga wajen, dole su samu damuwa kuma hankalinsu ya tashi, kuma suna aikata komi da aka tunanin ba su aikata, suna don sun ɗimauce tunaninsu ga mai cetonsu kuma sun jance ga abin da ya faru. So muna kira ga yaran Dr. Ahmad Isa Brekete Family su hito don Allah su yi ma duniya bayanin abin da ke faruwa. Shin sun san inda yake ko ba san inda yake ba? Kana me ke faruwa? Amma su yi shiru su kyala mutane, ƙasa za ta shiga cikin rudani. Saboda mun ga an fara wancan ya ce kaza, wanga ya ɗauko zanga-zanga, wanga ya bayani kaza, kana sun yi shiru ko muna kallo suna ci gaba da aikin ofis. Yanzu kaddara kamar a ce ni an kame ni ko an riƙe ni, yara na bai yiwuwa su zo su kama ofis su ci gaba da aiki ba su hoɓɓasa ba su ce ko ba su ɗauki matakin komi ba, bai ko yiwuwa. Dole ne yara su hito su ma su yi zanga-zanga, su yi bore, a yi maganganu wanda yake duniya ta ji, lokacin duniya za ta ta riƙa a yi aikin tare. Amma kai da a cikin gida baka ce gidanka akwai matsala ba, wane ne zai tsallako gidan kuma ya ce akwai matsala? Kaga a sai karambani ne. So muna kira ga wannan yaran Brekete Family don Allah su hito su yi muna bayani kuma su yi ma duniya bayani halin da ake ciki don mutane su san me ke faruwa. Kana ina kira ga mutanen ƙasashe daban-daban da ke bibiyar wannan shiri da kuma ke sauraron wannan abubuwa, a kwantar da hankali, a yi abu amicably, kada a kawo rigima ko tarzoma ko tashi hankali. In abu ya ɓace, hankali bai kamata ya ɓace ba. A tsaya a gane menene, me ya faru, me ke faruwa. Akwai wani bayan da kan yana yi shekaran jiya na cewa ya kira yaron suna boys cewa yana cikin barazana, ana bibiyar rayuwa ta. Ai dama haka abu yake. Duk mutumin da ya zo ce zai kare haƙƙin ɗan adam, zai nemi haƙƙin wani, zai nemi wani haƙƙi ne, wallahi dole ya shiga cikin barazana, mun sani. Shi yasa duk wanda ke aikin human rights dama ai comrade ne, kuma na cikin pressure group wanda yake koyo shi ba abin da bai faruwa ka ne. Ba abun kunya ba ne ka ji an ce ɗan human rights an kashe shi, ba abun kunya ba ne ka ji ɗan human rights na gidan yari, ba abun kunya ba ne ka ji ɗan human rights an tsare shi ba ma bisa ƙa'ida ko ba dalili ko an kai mai farmaki. Wannan duk wanda ya shigo aikin dama ya san da haka. Kada shi ma Ahmad Isa ya san da haka. Ai yana bayani da yaron shi kuma duniya na ji, yaro ya an kunna mun ji haka cewa ana bibiyar rayuwa ta, kuma ko da an kashe shi to yaran su ɗora ga inda ya aje. Ai dama aikin haka yake.
A mai girma ciyama, a kun taɓa kiran ofishin shi domin tuntuɓa su yaran naku, kasance wasu abokan aikin ku, don jin ya al'amari, ya gaskiya al'amari yake?
So insha Allah za mu ɗauki wannan matakin daga yanzu, saboda tura ta kai bango kuma abin ya yi kamari ko matsala ta kai matsala. Kasancewa Ahmad Isa yana cikin wani organization mai zaman kai ne, mu ma muna cikin wani organization mai zaman kanshi. Kasancewa su ƙungiyoyi na human rights akwai su barkatai, ba guda bace. Akwai su barkatai, ba ƙungiya guda bace. Bai yiwuwa kana human rights defender a ce sai ka shiga wata human rights center. To mu ta mu human rights defender ce. Duka ƙungiyoyi ne masu zaman kansu wanda kowa na da tashi kuma kowa na da ikon shiga tashi ƙungiya. Amma dai duk abin da ya taɓa hanci ido ruwa shi kai. Duk abin da ya taɓa wata ƙungiya ta human right, in dai kai ɗan human right ne, to ta shahe ka, dole ne ka shiga cika bincika kuma ga me ke faruwa. So wannan akwai alaƙa ta aiki, kasancewa human right human right. So insha Allah muna cikin shirin wannan tattaki, ba ma kira ba, tashi zuwa Abuja kai tsaye ofishi, babban ofishin nasu, mu yi musu jaje, mu jajanta musu, kana mu ba da shawara, kana mu binciki me ke faruwa. Wannan aikin dama aikin mu ne, duk da ina tare da shi mataimaki na, shi ma akwai ɗan abin da zai iya faɗi game da abin da ya faru cikin wannan al'amari.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Kamar yadda shi mai girma coordinator ya yi bayani, haka bayanin yake. Kuma abin da zan iya karawa a kai, ina ganin ba zai wuce abu ɗaya zuwa biyu ko uku ba. Na farko, kamar yadda shi yake complain cewa ana bibiyan shi, ana kaza kaza, haka wannan matsala haka take, ko mu nan muna samun irin wayannan matsaloli daban-daban. Sannan na biyu, kamar yadda ya kira akan cewa Su abokan aikin shi, subordinates ɗin shi, su fito su yi bayani. Saboda yawancin rigingimun da ake samu a cikin al'umma shine rashin bayani shi yake jawo fitina. Amma yau idan abu ya faru sai aka fito aka yi bayani gwargwadon yadda doka ta tanada a yi bayani. In aka yi bayani sai hankalin mutane ya kwanta kuma kowa ya san kaza kaza. Misali, idan wani laifi ya aikata ko ana zargin shi da wani laifi ne, sai hukuma ta kama shi ko ta yi inviting ɗin shi zuwa wani lokaci tana bincike a kai. Wannan daidai ne, wannan ba wani ba laifi ba ne. Kowa ana iya tuhumar shi kuma ana iya inviting ɗin shi kuma a yi mishi abin nan. To in har wata hukuma ce ta gayyace shi ko ta kama shi, da Allah mu abin da muke buƙata hukumar ta fito ta ce eh, wane kaza Dr. Ahmad Isa na Brekete Family yana hannunmu, akwai investigation da ake yi har zuwa wani lokaci. Shikenan, wannan ba matsala ba ce, sai mu jira har zuwa wannan lokacin. In kuma ba kama shi aka yi ba, ba inviting ɗin shi aka yi ba, a'a wani abu ne ya same shi personal, wani abu nashi personal, ya yi deciding cewa bari ya yi stepping aside ko ya koma gefe, muna buƙatar mutane suna da haƙƙi a wuyan shi na sani yaya yake, ina yake, me yake yi. Saboda haka ya fito inda yana nan da ran shi da lafiyan shi kuma ba a tsare shi aka yi ba, ya fito ya yi ma mutane bayani cewa a'a, ni ina nan lafiya kalau, ga dalilin da ya sa kwana 2 ko kwana kaza ban fito ba. Idan kuma shi ba shi da wannan dama, to su subordinate ɗin shi, abokan aikin shi, to Allah su fito su gaya ma duniya gashi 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 gashi. Saboda mu kanmu muna son haka. Idan jami'an tsaro ne suka yi wannan, in suka fito suka faɗi yana hannunmu kaza kaza, wannan shi ake so. Shi ne yake nuna cewa jami'anmu sun fara ƙwarewa ko kuma sun ƙware akan aikin jama'a. Wannan shine abin da nake so in jawo hankalin mutane a kai. Kuma da Allah ko yaya ta kaya, mutane a kwantar da hankali, kar a yi tarzoma, kar a yi fitina. Tarzoma da fitina ba ta haifar da komai sai hasara, hasarar rayuka da dukiya, wanda dukanmu babu wanda yake son a yi wannan. Ita gwamnati ba ta so, hukumomi ba su so, mu ma ba mu so, amma akwai hanyoyin da muke bi ta wajen yin ayyukanmu daidai yadda doka ta tanada ta ƙasa. Na gode.
A Malama Fati, ko kina da abun cewa a cikin wannan kiranyi da ake a wannan ofis na kare haƙƙin ɗan adam?
Alhamdulillah. Shugabanni na sun gama magana. Duk maganganun da yake cikin rayuwata duk sun gama shi. Amma kira guda zan yi ga 'yan uwanmu na social media. Sun taso sosai kuma sun yi ƙoƙari sosai kuma sun nuna son su game da ɗan uwanmu. Shi Ahmad Musa ɗan uwanmu ne. Ɗan uwanmu ne kuma abokin aikinmu ne. Yana kiran mu muna kiran shi. Duk abin da ya kamata na shawara yana ba mu kuma muna ba shi. Kuma alhamdulillah wai lokaci guda aka ce ya bace. Aka ce ne saboda har yanzu mu ba mu da tabbacin komai. Kuma ba wanda ya fita ya ce mana ga inda matsala take. Yana hannun jami'in tsaro ko yana gida ko yana wani wuri ko ya yi tafiya, duk ba a sani ba. Duk maganganun da ake yi tsawon sati guda, rubutu farko social media sun ka fara. Ina yake, ina yake, ina yake, ba wanda ya fita cikin yara ne ya ce ga inda wani yake. Sai dai a ce a'a, wasu ce lafiya, wasu ce ba lafiya ba. Don Allah ina roƙo da yara ne. Insha Allah na san sun san inda yake. Su fito su gaya mana ga inda yake. Ina roƙon su su fito su gaya mana ga inda yake. Ni kira na da gare su kenan. Su fito su gaya mana ga inda yake. Shine kawai. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, ina godiya ga Alhaji Aminu Maiduguri da kuma Hajiya Fatima Maiduguri. Dama haka rayuwa take. Ana so a samu abokan aiki wanda suke da hankali da hikimomi da hazaƙa da kuma sanin aikin. Muna godiya a jihar Zamfara da Allah ya albarkace mu da abokan aiki kamar nan ofis ina ɗauke da mutum 36. Bai yiwu a ce yau na ɓace ko ba nan ko an rasa inda nake, in dai ba suna da masaniya kan abun ba, ko kuma na faɗa musu na ce ga ku gaya ma kowa tsakanina da su mun san komi, kuma su yi shiru.
Na farko, na san dole su ta bibiyar hanyoyi ko kuma su ɗauki matakai ko tuntuɓar lauyoyin da muke tare da su, don duk wanda yake wannan aiki dole ya zama da lauyoyin da yake aiki tare da su, ko kuma sanar da duniya abin da ya sa ko da na ce kasu faɗin, dole za su bani shawara in bari a faɗi. Dama saboda ganin ai akwai yadda mutane suke da haƙoƙa kan mu, muke da haƙoƙa kan mutane, su ma mutane suna da haƙoƙa kan mu. Kamar yadda muke taimakon su suka ji mu shiru, to su ma za su dawo wajen bibiyar me ke faruwa a kanmu. Yadda muke bi musu nasu haƙoƙan, su ma za su dawo wajen bi mu namu haƙoƙan. So bisa ga haka, dukkan masu neman wannan ofis namu a jihar Zamfara, muna a nan cikin garin Gusau, Kambari Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambar wayar da ake kira mu da ta koyaushe, 08132494755. Muna godiya bisa ga haɗin kan da ƙasashen duniya suke ba wannan ofis na jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na yar dole a kan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku